Ce a gaban mai girma gwamna aka miƙa mana wannan kuɗaɗen, kuma kuna ganin mai girma gwamna ya zo magana da komai. Na ce ga rauni a kaina, kuma ta sanadiyar wannan abu a raunin nan ya faru. Wanda suka rako suka ce, "Boss, ka yi haƙuri, magana ta gaskiya siyasa aka nuna da aka tafi raka gwamna. Ai da ka sani ka tashi ka tafi kai ma a lokacin nan." Ai bayan an da suka ce kai ba dan jam'iyya ba ne, wannan kuɗi naka a karɓe shi. Saboda haka sai na ba da wannan kuɗi.
To yanzu ina so in gaya maka, Allah shi ya san yadda za a yi da rago kuɗin ma ba lallai a raba a bai mutane ba. To ga mukiya Abba can sun karɓe kuɗin dubiya, sun karɓe kuɗin dubiya, sun ce dan APC ne. Me za ku yi da wannan tunanin naku? Me kuke so ku mai da Kano? Wai ya ƙwace wannan kuɗin, ya ce shi ba dan Kwankwasiya ba ne, shi dan APC ne. Ta wannan masifar raba ta aka yi, aka ce dan Kwankwasiya a duba shi, shi dan APC a kashe banza. Wannan abun shi yake cutar su. Local government 44, Abba Gida Gida da Kwankwaso ba su san wannan bala'in da suke ciki ba. Wallahi duk masoyansu sun lalata musu sosai jam'iyyar.
Za ku ji cewa bayan jibge jererin rukunin ayarin jami'an tsaro da dagargaza dalla-dallan gidajen jama'a a Rimin Zakara, har wa yau dai an tura wasu barzau sun zama 'yan gari a kiyama nan duniya, kuma akwai waɗanda aka jikkata aka lalata musu tazurar lafiyar jiki, har da wanda aka yi wa rotse aka. To duka bayan abin da ya faru ya faru, gwamnan jihar Kano Abba ya tashi ya je jaje, ya kai musu ɗan hasafi na a sha magani a ɗan ci tsokan nama jiki ya murmure. Amma bisa ga mamaki sai gashi wanda aka yi rotsan a kansa, tafiyar gwamna ke da wuya aka lallaba aka ƙwace nasa kuɗin ₦500,000, saboda kawai laifinsa shine ya kasance shi ba ɗan Kwankwasiya ba ne, an ce shi ɗan jam'iyyar APC ne. Duk da irin wancan ta'annati da aka yi masa, amma aka ce ba shi da ikon lashe waɗancan kuɗaɗe. Hakan ta sa Garba Kore ya zo da fushi irin na bakin maciji, ko da yake da na lallashe shi dan Allah mai da wuka cikin kube, abin ba na faɗa ba ne. Shi ne yake gaya min cewa.
Kabiru, yanzu da sake ganin wani hoto da rauni da bayanin wani matashi a wannan unguwa ta Rimin Zakara.
Me ya faru?
Mai girma Abba Gida Gida ya kai ziyarar jaje da jajantawa da dubiya da ta'aziyya ko, Kabiru? Haka ake son shugaba ko?
A abin kirki.
A nan muna yaba Abba Gida Gida da ya taka ije jajanta mutanen nan wannan masifa da ta faru.
Ma Allah sa ba jajen ja'ir ba ne.
Ai ka biyo ni a hankali, ai na turo maka da bidiyon ko?
Ka san jajen jajiru?
A'a, ba san jajen jajir ba.
Ma'ana wai ai sata da ku da daddare ku je kuma ku yi jaje da safe.
Wannan mummunan zato ne, ba za mu yi Abba Gida Gida ba. Ai kaga shi ba shi ya je da yan sandan nan ba ko?
Gaskiya ne.
Bahaushe daman ya wata kalma ya ce ai taka bata ja maka ba, ta waninka sai ta ja maka ko?
Gaskiya.
Da ma'aikatansa da ministire ministire ɗinsa, musamman guraren nan daban-daban wanda ba sai na kama suna ba. Suna daga cikin wanda ba su kware ba akan aikin gwamnati suka ja masa wannan ai.
Subhanallahi.
To kuma duk da haka muna jajanta masa, muna jajanta musu, kuma muna musu addu'a. Amma ai kaga ba farin ciki ne ya sa ya tashi ya je ba, ai bakin ciki ne ya sa ya tashi ya je ko?
Eh na ba daɗi ba ne.
Idan baka iya aike ba sai ka aiki wawa. Ko a baya a tarihi aka ce kar kai abota da wawa, kar ka sa masu kar kai masoya da a wawaye.
Subhanallah.
Shi mahaukacin masoyi kullum ta Allah ja maka bala'i zai yi. Ya tadda uban wani ya kama da duka, a zo a waye gari a rufe naka uban da duka ko?
Subhanallahi.
To yanzu ai ita ce ta faru. Kaga shi da ya je da kyakkyawan niyya, ya duba mutanen nan marasa lafiya. Ya duba ga wani nan mai rauni a kaya, turo da maganganu na gani a waya, shine na ɗauko da hotunan nasa na tura ma kai ma ko?
Kai da an baka kwanka sai da zakara.
Yawa, to ka sa a wannan bidiyon kaga abin da Abba yi, tsakani da Allah mu muna yaba masa.
Amma na saurari jawabinsa ya tayar mun da hankali, Alhaji Garba.
To ai abin da zai baka tsoro, su Kwankwasiyan nan mabiyan nan suna daga cikin masu cutar da Abba Gida Gida.
Kuma ya san da haka?
An zo an bai mutane 500,000 biyar, Abba Gida Gida ya bayar. 500,000 biyar ku ai ta isa a duba mutum a kai shi asibiti, ko bata isa ba, Kabiru?
A sosai ma kuwa.
To amma yana tafiya ga wani fa an danka masa wannan mai jawabin shi ya ɗauki hankali na, Kabiru. An danka masa kuɗin nan ₦500,000 a hannunsa, Kabiru. Amma da gwamna ya bar gurin, wai 'yan siyasar gurin da wani sakataren local government.
Sakataren local government da Ungogo kamar yadda yake jawabi.
Ka sa jawabinsa kar mai mar kazafi, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Wai ya ƙwace wannan kuɗin ya ce shi ba ɗan Kwankwasiya ba ne, shi ɗan APC ne. Ta wannan masifar raba ta aka ce ɗan Kwankwasiya a duba shi, shi ɗan APC a kashe banza. Wannan abun shi yake cutar su. Local government 44, Abba Gida Gida da Kwankwaso ba su san wannan bala'in da suke ciki ba. Wallahi duk masoyansu sun lalata musu sosai jam'iyyarsu.
To ai daman mutumin da a lokacin fitan 'yan takara aka ce kau da kai a kawo 'yan takara, ba sai abin da aka gani ba.
Bari in gaya ma wani abu, Kabiru, da baka sani ba. Idan ka je hukumar Hizba akwai wannan kabilancin. Idan ka je Karota akwai wannan kabilancin. Idan ka je ma'aikatar lafiya akwai wannan kabilancin. Idan ka je ma'aikatar ƙasa da safayo akwai wannan kabilancin. Ka saurare ni, Kabiru.
Amma an kwari Kano.
Idan ka je Ma'aikatar ilimi akwai wannan kabilancin. Idan ka zo gurare da yawa akwai wannan kabilancin, wadda ni na gamsu a raina. Ko Abba da aka je aka kashe mutanen nan aka buge su da bindiga, ai na faɗa a program ni da kai, na ce ba na jin Abba haka ya ce a je a yi. To makiyin gida ya fi na waje illa. Mahaukacin masoyi korar maka mutane zai yi. Idan Allah ya baka mahaukatan masoya, Kabiru, har abada ya sun raba ka da masoyan kirki.
Subhanallahi.
Shi ko mai hankalin masoyi mai hankali nemo maka masoya yake yi. To yau Abba kai ne gwamna, an je an cutar da jama'a, ka je ka jajanta, ka kawo dan abin hasifi ka bayar, an tada sabon balle a gurin, an ƙwace, an ce wannan masoyan APC ne, wannan masoyan PDP ne. To dan Allah, rantsuwar da Abba yi, ku in kuna ƙauna Abba, ku da kuka yi wannan abin, kai sakataren local government, in kana ƙauna Abba gida gida, baka ga rantsuwa yi da Qur'ani ba zai yi adalci?
Ka sani ko ya zare wani fallon a ciki?
Ya za ka yi da shi ranar lahira, eh?
Ka sani ko ya zare wani fallon a cikin littafin da ya rantse?
Wato ni wani abu, Kabiru, da zan gaya maka da kai da masu sauraro.
To.
Ni fa daga inda na san an fi ƙarfi na duniya da lahira, daga inda aka waye gari aka ce zan tayi tsirara, magabata na su tayi tsirara.
Subhanallah.
Kabiru, baka tuna wannan? Yanzu rikicin da i waye gari, zaka waye gari kakar ka tsirara, kakan ka tsirara, kai tsirara. Kabiru, ka yi haƙuri da wannan jawabin, Hausa ce.
Yawma tubulin sara'if, ranar taron silili.
Aka waye gari babu soyayya, babu kiyayya, an haɗu guri ɗaya, kowa ransa a ɓace. Kabiru, wannan rana ƙarama ce?
Ina.
To ga mukiya Abba can sun karɓe kuɗin dubiya. Sun karɓe kuɗin dubiya, sun ce ɗan APC ne. Me za ku yi da wannan tunanin naku? Me kuke so ku mai da Kano?
Anya suna sauraron wa'azi kuwa?
Kabiru, mu ba kira muke a haɗa kai ba?
Gaskiya.
Akwai wata wayewa yanzu, yaron nan da aka fasa mar kai aka baya 500,000 ba mu yaba Abba gida gida ba yanzu?
Wallahi yayi abin kirki ka faɗi.
Kullum Bahaushe yana wata kalma, ba a mugun sarki To mugun mafada ne zai kashe Kwankwasiya, ko kuna so ko ba kwa so.
sai mugun bafade.
Wallahi an lalata Kwankwasiya a local government 44. Abba ka sani, Kwankwaso ka sani. Wannan gabar da kuka dasa wa mutanenku, ko kuma suka ɗauka suka ara suka yafa, wallahi sun lalata muku masoya 100%.
Mai girma ya gwamna yana son ya gan mu. Na ce a'a, me ya faru kuma? Sai aka ce ai yana son a ga da Allah duk wanda suka yi rauni ko suka jiskata ko da wannan. Sai na ce a in dai maganar treatment da waye, nake ga abokina, na ce duk za mu da kuma. Ya ce a'a, ai abin da aka duba tunda mai girma gwamna ya ce a zo, ai yana da buƙatar ku zo ya ga abubuwan da ya faru a zahira. Idan na ce to babu damuwa. Na zo na sallama, na buɗe, aka je aka zauna, da ya gama jawabi sannan aka ɗauko kuɗi aka fara raba mana a ambulan aka bani. Sai aka zo kan wani abokina da ya ƙone tare muke da shi. Masu rabawa, mai girma gwamna yana jawabi, ba su bashi ba. Haka sun dan tsaya sun dakata tukunna, da kuɗi da yawa dai a cikin irin jakar biba ɗin nan guda biyu an ciko, da wanda suke asibiti da su ma za a babba su, so da sun gaggaya musu da wanda ba sa guraren. Sai ka ce to shikenan. Bayan an bani wancan ba a bashi ba, aka ce za a bashi. Mai girma gwamna ya gama jawabi, ya durƙuso kan mai ya dafa ni, sai ya ce ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, wannan abu da ya faru wallahi bai samu nutsuwa ba tun da aka hankalinsa a tashe ke da komai, musamman mu matasa a ce an nakasa wasu, an jiskanta wasu, sannan kuma an harbe wasu. Bai ji daɗin wannan abu ba, amma ya mana alƙawari mu ɗin nan mu yi haƙuri da Allah, 500,000 ce, kowa ya irga ya gani, ita ya ba mu. Sannan kuma in mun samu lafiya, mun samu sauƙi, zai sa a kawo mu duka, zai ba mu, zai samu sana'a da aikin yi, duk za a ba mu da komai. Ce mu yi haƙuri, ya san duk abin da ya bayar ba wai an rage mana daɗi ba, bai biya mu ba, amma wannan ibtila'i da ya faru, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Sai na ce, Your Excellency, wannan abokina ne, gashi ba bashi ba. Yace eh, za a bashi, kowa ku saka ido ku faɗa a bashi, kowa ku saka ido a bashi. Yace 500,000 ce haka aka baku. Da girma gwamna ya daga ya dafa kafaɗa ta, ya tashi, mu da ya durƙuso gaya wannan, sai mun iya tafi, muka yi godiya muka tafi. Gaban mai girma gwamna aka miƙa mana wannan kuɗaɗen, kuma kuna ganin mai girma gwamna ya durƙuso magana da komai. Na ce ga rauni a kaina, kuma ta sanadiyyar wannan abu a raunin nan ya faru. Wanda suka rako suka ce boss ka yi haƙuri, magana ta gaskiya siyasa aka nuna da aka tafi raka gwamna, ai da ka sani ka tashi ka tafi kai ma a lokacin nan. Ai bayan an da suka ce kai ba dan jam'iyya ba ne, wannan kuɗi naka a karɓe shi, ka riƙe kuɗi, shine za a yi na rigimar. Saboda haka sai na ba da wannan kuɗi.
Wato yanzu dai kana kawo koken wancan mutumin ga mai girma gwamna.
Wannan abin da ya samu mutanen nan, ai dan isa muke magana. Ai mu muna magana ne da hujja ko? Me yasa za a yi haka? Ai shi ya bare ya tafi. To yanzu ina so in gaya maka, Allah shi ya san yadda za a yi da rago kuɗin ma ba lallai a raba a bai mutane ba.
Subhanallahi.
Wannan mulki na rayuwa, wannan rayuwa, mulkin nan, wannan na gaya mutane mulki wahala ne. Za ka dasa darbejiya a cire a dasa maɗaci.
Ka dasa zogale.
Wato da kake wannan al'amari kuma sai ka tuna min da abin da ya faru a Garko.
To.
Ka san shi ma shugaban karamar hukumar Saminu Abdullahi Garko.
To.
Ya ƙwace motar da ke hannun mataimakinsa Honorable Kabiru Ahmad Matawalle.
To.
Motar da yake hawa ta karamar hukuma saboda sun samu rashin jituwa kamar yadda Matawalle ya bayyana.
Subhanallahi.
Ka ji na al'amari fa ana mata nan fa kenan.
Shi ma ga hoton na gani, ka san sunan wannan Kwankwasiyya yanzu ta jihar Kano?
A'a.
Marmara ci dan uwanki.
Subhanallah.
Marmara ci yar uwanki. Yanzu mu da muke kallo ba ma cikin su, wallahi mun fi zama lafiya.
To ka ji ma na cikin ba ƙyale ba.
Na cikin ma ba a ƙyale shi ba. Kuma na yanzu ai kaga abin da suke din yanzu, ina ciyaman, ina ƙwace motar ba kai ne kai ka bashi?
Sun zama kifi mai cin yan uwansu su rayu.
Kai ba Allah ne ya baka ba, shi ma ba Allah ne ya bashi ba. To ina ka san Allah, Kabiru. Ko muna so ko ba ma so, sai an yi babban kwamiti a jihar Kano an gyara siyasar jihar Kano.
Abin da wahala kuwa ɗaukar da magaji da nishi.
Ai in ku da wahala mun dinga asara kenan. Mu da muke magana ake jin mu, ake ganin kaman adawa muke yi. Wallahi al'azimu wannan abin sai ya ci gidan kowa, sai ya ci kowa. Sadaka, gwamna ya ba da sadaka a ƙwace, sadaka ce fa. Sadaka ce fa, sadakatu jari in je tausaya an kashe wa mutane ya ce Allah ya ba da haƙuri. Kuma yi kalami a gurin, ka san me ya ce a gurin? Ina da kalamin, ka san me ya ce?
A'a.
Yace wannan mutane na wannan unguwa Allah ba ku haƙuri.
Allah sarki.
Kuma wannan abu da ya faru, ya ce wallahi ba ni da natsuwa tunda aka kashe mutanen nan.
Allah sarki.
Yace ina roƙon Allah ya musu gafara. Mutane suka ce a mun gwamna. Yace bayan haka matasanku na yi alkawari za mu zo mu zauna da su a sama musu abin yi. Gwamna bai kyauta ba a nan?
A yaya abin kirki.
Yace bayan haka.
Amma dan Allah aka yi.
Kabiru, in muna magana ka dinga haƙuri, ka dinga ajiye gillinka.
Ni ba da wani gilli.
So nake Allah ya shigo lamarin, shi yasa nake daurewa na kamanta adalci.
Ni wakilin mutanen gari ne.
Kana ji? To su mutanen garin ai su ije ya gaisar ko ba su je ya gaisar ba?
To.
Yace kuma zan muku hanya, zan muku titi, zan samar muku da damammaki. Ya ba da haƙuri wal kalamu da magana mai daɗi ka.
Alhaji Garba da Baba kenan.
Idan ba mu gode masa ba, mu muna magana ne ya kirawo mutanen can, ya yi kwamiti a maiwa da masu raunin nan kuɗinsu. Kuma a binkita duk wanda bai ba da kuɗin nan ba, shi ma wannan sakataren gwamnatin a dakatar da shi. Mu ba zaman ƙarya muke ba, ma jin tsoron kowa. Duk wanda kaga ya ɗauki ranmu ba shi ba ne, Allah ne ya ɗauki ranmu.
Gaskiya ne.
Mun shirya wa lahira, tunda za mu je lahira mun san iyayenmu suna can, kakanninmu suna can, mu ma mun san ba za mu zauna ba.
Alamatu wahidin asabu kasir.
Har mu mutu ba za mu daina faɗar gaskiya ba, kuma za mu yi wa kowa adalci. Abba ka kyauta.
Na ga ka turo mu wani hoto shi ma kan maganar dokar samar da jami'an tsaro na Kano wadda ta ba su damar ɗaukar kowane irin makami, kamar yadda shi Lawan Hussein da Ali shugaban masu rinjaye na majalisa yake faɗi.
To shi kansa ɗan majalisa a matsayinsa na mai ilimi ga wayewa ta addini, ni tun da na san shi ba yau na san shi ba. Ban taɓa saninsa a wani mutum da zai magana a kallace ta ba. Shi za mu masa uzuri guda ɗaya, ka san uzurin da za mu mar?
A'a.
Wataƙila ya yi maganar ne bai san kuma girman maganar ba.
Allah sarki.
Amma ina so in gaya wa ɗan majalisa wannan kalmar da yi babbar kalma ce mai tunzuri, kuma ina ba da shawara a gyara.
Wai da mun Kano muna da bandit ne mu ma?
Mu jami'an tsaro da aka ce a ɗiba a jihohi gyaran ƙasa ne. Wannan aikin Tinubu ne, ci gaba ne. Idan gwamnoni suka ɗauki jami'an tsaro, ai akwai abubuwan da sun fi ƙarfinmu, akwai abubuwan da sun fi ƙarfin jami'an tsaronmu. Yanzu ai kaga muna da 'yan ƙungiyoyi bijilin group ko? Ga su nan wanda 'yan aikin sa kai ɗin nan ko? Kwana suke a cikin gari suna sintiri. In aka samar da waɗannan ai za su taimaka musu. Kuma akwai mutanen da suka fi ƙarfin mutane a unguwa ai. Ɗan sanda in ya zo da DPO da 'yan sanda ai su wakilan jama'a ne ko?
Gaskiya ne.
Idan kuka ɓoye mai laifi sai su ƙyale ku, amma aka yi waɗannan 'yan sandan in aka ɓoye mai laifi sai su fito da abinsu, daman nasu ne sun
To wannan ganin saboda lokaci za mu garzaya gidan Baba Ganduje.
To mu je gidan Baba Gandujan.
Ka san Asiya Abdullahi Umar Ganduje.
Ka ce Balaraba.
Eh, Balaraba.
Ba ka ganewa sunan da ake kiran mutum da shi zaka kira shi.
To Balaraba dan baba.
In an ce Garba Kore, kar ka ce Garba kawai ko Alhaji Garba, he ka ce Garba Kore. Kabiru, kar ka ce Kabiru kawai, Kabiru Haim Ago.
Ka san ita ma ta zama babbar darakta.
Kabiru, ka daina shiga aiki na fa.
To na baba.
Ban ne aiki na wannan dai aikin Barau ne fa, Kabiru.
Ci gaban karkara.
Ni na buɗe ido na ban ga Barau aljanna ba, wallahi daɗi ne zuma ne rufe shi. Wallahi Kabiru, muka buɗe ido ni da kai aljanna, ka san aljanna abokina ne kai.
Allah taimake na baba.
Ko Allah da Kabiru muka buɗe ba mu ga Barau ba, to wallahi ina tabbatar maka zuma ne ruwan zuma ne ya lulluɓe Barau.
Saboda me ka faɗa ka na baba?
Ko wannan kujerar ma Barau ne ya ba akwai sabuwar ma'aikata da ya kama ta shi arewa maso yamma?
Eh, na bunƙasa ci gaban yankin ba?
To wannan ma'aikato ba daraktoci Ake ta zuba musu ba. Kano ba sai an daina zaman banza, ni gaya ma. Ita kaɗai wannan ma'aikatar Kano sai an daina Barau na Annabi, Barau bawan Allah. Allah ka bar mana Barau, ka karo mana irin Barau.
Amin ne na baba.
Kabiru, muna nan muna farin ciki, muna buga, kuma akwai wata hidima tana nan za a buga ta ta matasan nan su Nasiru Ja'oji ɗin nan.
Me ya faru?
Wannan matasa da suke aiki, suke wa Baba Ganduje aiki a ƙasa, suke wa Tinubu aiki a ƙasa, Nasiru Ja'ojin nan, yau ni na san haka yake, ai kaga.
Ya ma ɗauki mutane 20, shi ma zai tura ƙasashen waje domin su yi karatun digiri na biyu.
Ni zan baka labari ko kai zaka ban labari? Kai ni daɗi na da kai karambani.
Na baba, na baba, ikon Allah.
Mutum 20, irin abin da Barau ya yi, Nasiru Ja'oji ya yi. Irin abin da Kwankwaso yi a baya, Nasiru Ja'oji ya yi.
Wai ana magana APC, na ruwanmu da Kwankwasiya ne, Alhaji Garba?
A'a, kai ne ba ruwanka da ita, ka bari ni magana nake a Kano. Irin abin da Ganduje yi, Nasiru Ja'oji ya yi.
Ka manta da injiniya Ababaci, shi ma ya tura ƙasar Malaysia.
Wai kai, ka bari in zo mana.
To.
Ababaci ɗan gajeren gero mai masoya da yawa.
Ka san an ce koyar da karatu sai da tuni ayi.
Ɗan gajeren gero mai masoya da yawa. Ka san da kunama ta harbi raƙumi.
Me ya faru?
Yana kuka sai kura ta yi ma dariya.
To.
Sai ta ce, "Ka ƙari kukan ka ragon banza, wai dan wannan ƙwaron ne ya harbe." Sai ta sa baki ta kama. Da ya zuba mata sai ta dinga wu, wai sai take gaya raƙumi wuta ce ba ƙwaro ba. Ka san Bahaushe in yayi kalma, Kabiru. Ko ya rena gajere bai karo da kunama ba.
Bai haɗu da Abban Mace ba kenan.
An gaba da Abba Baci ba. Ina maka kyauta kana waiwaye kana manta hanya.
Subhanallah.
Wani bawan Allah ya zo ya alwala zai sallah, Abba Baci yi maka kyauta. Kabiru, kana ji na?
Ina jin kai, Alhaji Garba.
Ya gama alwala kawai sai ya kallaci yamma. Aka ce fa nan ga masallacin ice, yanzu nan naga masallacin nan, kaga na manta shi. Abba mai kyautar da zaka manta gidanku.
Na baba, na baba, da me za a rufe mana?
Ai Allah ya mana arziki a jihar Kano.